Assalamu alaikum masu kallon mu. A duniyar nan da shaye-shaye ya zama ruwan dare gama gari. A duniyar nan da mutane suke saurin yankewa mutane hukunci ba tare da sun san asalin me ke damun mutane ba. Magana ɗaya takan iya sanyaya zuciyar wanda yake cikin damuwa. Kalma ɗaya takan iya dawo da wanda ya ɓace kan hanya. A wannan podcast ɗin na Tare da Adama, kamar yadda kuka sani, mukan tattauna abubuwa da suka shafi rayuwa ta yau da kullum, walau shaye-shaye ko kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. A yau ma kuna tare da Adama, kuma muna tare da wata babban baƙuwa wacce ko ma wace ce za ku ji, kuma za ku ji me za mu tattauna da ita. Ku kasance tare da mu. Barkanki da zuwa. Dala masu kallon mu za su so su ji sunanki da takaitaccen tarihin rayuwanki.
Yawwa, sunana Adama ne. Tarihi na, lokacin da iyayenmu suka haife mu, lokacin ba su sa mu a makaranta ba. Sai suka ce a zamani wanda kai bai waye ba, wai in ka ɗauke ɗa in ka sa shi a makaranta, yaro zai je ya shashanci. To sai daga baya, sai da kai Ya zo ya waye, sai mu abin ya dame mu, ba mu sa mu a cikin makaranta ba.
ya waye. Yanzu kina da aure ne kuma kina da yara?
Ina da aure, amma uban ‘ya'yana wallahi fa ya rasu. ‘Ya'yana shida ne, dukkansu maza, to amma kuma sun mutu, ya rage guda huɗu. To dukkansu ba ni da ƙarfin da zan sa su a makaranta ba. Dukkansu babu makaranta.
Ok, a cikin ‘ya'yanki nan guda huɗu da suka rage, duka maza kika ce?
Eh.
Ok. Cikinsu, kamar yadda kika yi mana bayani, kika yi mun bayani kafin mu zo nan gurin. Kin nuna min cewa akwai guda ɗaya wanda ya, wato ya samu matsala kenan na shaye-shaye da sauransu.
Eh, ina
Ok, ko za ki gaya min yadda aka yi kika gane ya ma fara shaye-shaye tukunna?
Lokacin da ya fara shaye-shaye, na ga in na tura shi sana'a, sai ya dawo gida ya kwanta ya yi bacci.
Ya yi bacci.
In ya yi bacci, sai in tashe shi in ce, "Kai wane, ban gane da baccin ka nan ba.
Gaskiya.
Menene ka sha da yake ka san ‘ya'yanmu na yau?" Sai ce ni ba damuwa, zan kwanta in yi bacci. Sai ki ce akan menene ina bacci, akwai me kwa na sha. To da haka haka, to sai akwai lokacin da ana gaya min wai da cewa yaron ina sha wiwi. To da ina sha wiwi, na ce don Allah a sa min ido. To da aka sa ido sai an ce ina sha wiwi. To sai akwai ranar da ido na fa ya gani. Shi na ce mishi.
Kika kama shi yana sha kenan?
Eh, na kama shi yana sha. Na ce an gaya mini an ce kana sha wiwi, ka ce a'a, ba kuma haka ba. To har ya kau ga ya zo ya sha. To lokacin da aka ba shi kola ɗin ya sha, sai aka kirawo ni. Sai an ce aka ba shi kola ya sha, saboda ni baya shan dai shi kola ɗin. To ya je ya haɗu da abokanaye a Benin.
To.
To shi ne fa suka ce su suna aiki. Daga baya ya zo ya ƙwace musu kwastomomi. Yawwa, shi ne suka ba shi kolo ya sha, sai kuma aka kirawo ni daga Benin. Sai an ce mini ga halin da yaron ki yake ciki. Su ne suka ba shi kola ɗin ya sha. Na ce to a turo min shi a gida. Yawwa, da aka turo min shi a gida, sai aka ce akwai wani mutumin da yake maganin shi Andiri. Shi ne muka kai shi Andiri, muka je muka samu yara masu shaye-shaye da ‘ya'yan mata da ‘ya'yan maza gaba ɗaya. Saboda haka ‘ya'yanmu da suka sa shaye-shaye a gaba da wanda ake ba su kuma da abokanaye. Gwamnati ta, yawwa, saboda ‘ya'yanmu shaye-shaye to yayi yawa. To mu kuma wallahi marasa mazan nan ba mu da ƙarfi, ‘ya'yana duka maza ne.
To lokacin da aka bashi da aka kawo shi nan.
Eh.
So yanzu baki je asibiti ko an duba ko kuma wani abu makamancin haka ba?
Ba mu je asibiti ba, shi ainihin wanda aka kai shi jinyan shi kenan masu shaye-shaye.
Ok. So yanzu yaron ya warke ko bai warke ba?
Yanzu yaron ya warke. To yanzu ma ina so ya koma bakin sana'ar shi.
Ok.
Ki dama yana da sana'a?
Ina da sana'a, gyaran mota ne ike yi. Guda uku suna so su yi makaranta, amma ni ba da ƙarfin da zan biya kuɗin makaranta ba.
Allah sarki.
Shi dai guda ɗayan ya yi makaranta primary school, to shine ina so ya ɗora. To sai ni ina ji bakin ciki, ina ji takaici, letan ya zo ko kuma wani sirrin ya zo wanda zaka bai a gida a zo a duba sai kaka waje an san sirrin ka tukuna.
Allah sarki. An san sirri gaskiya, Allah sarki.
To ni abin wallahi bakin ciki ya dame ni. To ni kuma ban da ƙarfin da yaron zai je
Makaranta.
Ya je makaranta ba. Shi ma yaron ma abin ina mishi zafi wallahi makaranta. To amma ni ban da ƙarfi. Wallahi ban da ƙarfi, yaran huɗu.
To yanzu misali wani mataki kika ɗauka yanzu don ganin cewa yaronki ba zai ƙara komawa shaye-shaye ba, kuma ƙannayen shi su ma ba za su shiga shaye-shaye ba?
Eh, to su dai kannayen shi dai ba sa shaye-shaye. To shine yaron Allah ya ɗora mishi tun farko dai yana sha wiwi.
Allah sarki.
To shine ya zo ya shiga.
To yanzu me zaki yi domin, ko kuma wani mataki kika ɗauka domin kiga cewa bai koma yana shaye-shaye ba?
Eh.